Babbar tawaga, babbar tawaga. Babbar tawaga ita ke haɗa kowa, bako da ɗan gari sai ta shigowa. Wanda ke ciki ba zai ke bawa ba, har ma da nan waje ba zai ke misali ba. Boyayyen al'amari kullum shi suke ƙudiri, a duk wanda ke tare da su lallai ba daidai yake ba. Babbar tawaga, babbar tawaga, babbar tawaga, babbar tawaga. Ni dai na gane kuma kun gane, wannan wayo ne ko kuma cuta ne? Babbar tawaga, babbar tawaga.
Yawwa, Nuratu, na san tun da kika ce mu haɗa a gurin nan, na san akwai dalilin da yasa kika ce kina so ki gani. Amma ina fatan towanki nan babu wanda ya ganki ko?
Ba wanda na faɗawa.
Ruwa baya tsami banza, na san akwai dalilin da yasa kike so mu haɗa a gurin nan. Ko me yasa?
Yallaɓai, rayuwata tana cikin haɗari.
Me ya faru?
Faruk yana nema na ruwa a jallo. Yanzu haka ƙawata Labiba tana hannun shi. Ya faɗa min sai na kai kaina tukun zai saki Labiba.
To me yasa yake neman ki?
Na sani, so yake kashe ni.
To amma me dalilin Faruk na neman ki kuma yake nema ya kashe ki?
Na san Faruk ba shi da dalilin kashe ni, amma Jabir yana da nashi dalilin.
Jabir kika ce fa?
Kwarai kuwa, Jabir zai iya aikata abin da ya fi haka.
To amma me yasa kike tunanin cewa Jabir ne yake tunzura Faruk yake aikata irin wayannan abubuwan?
Kwarai kuwa, Jabir yana wasa da rayuwata ne saboda yana so ya cimma wani burinsa.
Idan na fahimci ki, duk abubuwan nan da Faruk yake aikatawa Jabir ne yake tunzura shi yake yi kenan.
Haka ne yallaɓai.
To amma me dalilin Jabir da zai dinga tunzura Faruk yana aikata irin wayannan ayyukan?
Na san Jabir duk abin da zai aikata yana da dalilinsa, amma ni ban san dalilin da ya sa ni ya aikata min hakan ba.
Ki kwantar da hankalinki, mu za mu baki mafaka, ba za mu taɓa bari ya cutar da ke ba.
Amma fa ƙawata Labiba tana hannunsa, kuma ya faɗa in dai ban kai kaina ba to zai iya illata Labiba, in ba haka ba kuma zai iya raba ta ma da rayuwanta fa gaba ɗaya.
Kwantar da hankalinki Nuratu, in Allah yadda kan ya aikata za mu kama shi. Kin gane? Ke dai kawai ki ci gaba da umarnin da aka sa ki dinga yi. Ki kwantar da hankalinki. Ina fata kin fahimce ni.
Har yanzu Nuratu bata zo ba, gashi kuma Labiba tun jiya tana wajen mu.
Eh, ba na tsammanin Nuratu za ta zo guri na kai tsaye ba tare da ni na kira ta ba.
To Allah ya sa bata gaya mu wannan mai nacin ɗan sandan nan ba.
Ai ba na jin tsoronsa, ba ma shi ba, duk wadda ta ga dama ta je ta gaya wa.
Haka ne, to amma fa Labiba tana jin yunwa, kuma kaga babu kayayyaki a wajen ta, ya kamata a san me ake ciki.
Eh to, in dai haka ne, ka je ka saya mata duk abin da ka san tana da buƙata, sannan da abin da za ta buƙata nan gaba, ko ma menene.
Ba matsala, ya kamata mu je.
Dan Allah, dan girman Allah, dan annabi ka yi haƙuri. Dan girman Allah, dan Allah ku yi haƙuri. Ka yi haƙuri mana.
Ba haƙuri za ki bani ba.
Addu'a za ki ƙawarki ta zo ta cece ki, idan ba haka ba kuwa haka za ki ci gaba da rayuwa ƙarƙashin hukuma.
Wayo Allah na, na shiga uku.
Wannan munafukan yarinyar wallahi ba ta yi laushi ba. Ka ga da ta yi laushi, wallahi tallahi bai kamata a ce kana faɗa tana faɗa ba. Ni ko inda so samu ne ka bar ni in ta naushinta, shi yasa nake ta juya hannuna.
Ka rabu da ita. Zan yi maganinta. Sai na yi mata dukan da ko ina a jikinta sai ya laushi, sai ta tabbatar da cewa ta aikata ba daidai ba.
Ka yi daidai.
Daji ne.
A ɗauka, baka san me zai gaya ma.
Hello, Dad.
Faruk, kana ina?
Daddy, ina wani waje ne.
Ka zo yanzun nan.
Daddy, yanzu?
Yanzun nan.
Daddy, lafiya dai ko?
Eh, a yanzu dai lafiya, amma idan ka ɓata lokaci za ka iya jawo matsala.
Ok Daddy, ga nan zuwa. Ya kalli Jabir. Jabir, Daddy ne yake son gani na yanzu.
Shit. Bai kamata a ce mun ban nan ba mu kammala aikin da ya kawo mu nan wajen ba.
Jabir, tunda har Daddy ya kira ni irin wannan kiran, to na tabbatar da cewa akwai matsala.
A to in dai haka ne ya kamata a ce ka ji, saboda ka ji menene matsalar.
Ke kuma, ke da ƙawarki kuna takamar cewa ba taɓa kashe ku ba ko? To wallahi kafin na je na dawo, idan Nuratu bata kawo kanta ba.
Dan Allah ku yi haƙuri, ku taimake ni, dan Allah na gaji.
Sannan wannan gurin da muke ciki, ko kin yi ihu, ihun ki banza, saboda babu wanda zai ji ihun ki ana, babu wani mahalukin da yake rayuwa ana daga tsuntsaye sai beraye.
Wannan haka yake.
Mu je, Jabir.
An gama ne. Ka san gudu ne da ita, yanzu in ban kulle ba sai ka ga ta fece da gudu ba.
To ba matsala, ko za mu tafi ne?
A'a, mu tafi, ba barin bariki ba soja, ai wanda ka je kai ka tare mana can, ni in tare mana nan.
Haka ne kuma. To shikenan, zan je in dawo.
To shikenan.
Amma kai abin da ya dace.
Za a yi yadda ya dace kuma kamar yadda ka ce. Gama lafiya.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Dad.
Faruk, ina so ka dakatar da duk abubuwan da kake zuwa ɗan wani lokaci kaɗan.
Daddy, me hakan yake nufi?
Maƙiya suna son su yi amfani da kai su tarwatsa ni.
Daddy, kada ka karaya. Zan ji da duk matsalolin da suke tunkaro mu.
Faruk, na san abin da baka sani ba. Maƙiya sun maka yawa, suna kewaye da kai, ba za ka iya nasara a wannan yaƙin ba. Don haka ka bar min komai a hannuna.
Haka ne Daddy, na san cewa baka taɓa haufi a kaina game da wani abu ba. Saboda haka ka bar ni da su.
Yanzu ma ba haufi nake a kanka ba. Yaƙin ne ya fi ƙarfinka, don haka ina so ka aje makamanka.
Idan na je makamaina, maƙiya za su yi min dariya, za su ɗauka na tsorata.
Ba haka ba ne. Ja da baya ga rago ai ba tsoro ba ne. Ana ajiye makami don a sake shiri saboda gaba.
Daddy, yanzu me kake so na yi?
Ina so ka bar ƙasar nan, don a yanzu ma daga nan airport nake so ka wuce. Na gama arranging komai.
Amma Daddy, da ka bari na kammala abubuwan da suke gabana tukunna, ka ɗan ƙara min koda kwana ɗaya ne.
Ba haka na tsara ba, Faruk. Idan baka tafi yau ba, to ba lalle ka kai gobe a raye ba.
Daddy, Kalamanka sun yi matuƙar karya min gwiwa. Ban taɓa ganin ka a tsorace ba.
Hakan ma ba tsoro ba ne, Faruk. Ka san na gaya ma ja da baya ga rago ba gajiya ba ne. Ya kamata ka gaggauta tafiya yanzu, saboda jirgin da za ka hau nan da awa 1 zai tashi.
Daddy, wace ƙasa zan je?
England za ka je, Faruk. A can akwai abokaina wanda duk abin da kake buƙata za su maka. Bayan komai ya lafa sai ka dawo.
Anyway, ba zan tsallake umarninka ba, Daddy. Amma dai ka katse min abubuwa da yawa da ya kamata a ce na gudanar da su. Amma babu komai.
Rashin aiwatar da su shine mafi alkhairi a gare ka. Ya kamata ka tafi saboda Saraki yana jiran ka. Komai na shirya maka, duk abin da kake buƙata a airport akwai shi.
Na gode, Daddy.
Safe journey, my son.
Tawaga. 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 Ta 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 tawaga. Babbar tawaga. Babbar tawaga. Babbar tawaga.
Haba Jabir, ya kake nema ka ringa yin sakaci haka? Ya za ka bar Faruk ya bar gurin da kuke ba tare da ya aiwatar mana da abin da muke so ya aiwatar ba? Haba.
Wallahi mai gida yana gab da aiwatar da haka. Kawai sai babansa wannan fitinannen tsohon ya kira shi a waya.
To kuma dan babansa ya kira shi sai tafasa kaka. Ya kamata ka yaba gurin, kai convincing ɗinsa ya aikata abin da muke so ya aikata. Domin shine abin da muke buƙata.
Ba Labiba ba ce target ɗinsa, Nuratu ce target ɗinsa. Kuma Nuratu na kafa mata tarko kala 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 kala, amma ta ƙi ta shiga ya rabu da ita.
Jabir kenan. Yanzu kai Jabir, a tunaninka da wayewarka da yadda ka ƙware da aikata ayyuka irin waɗannan da ake so, kana tunanin wai sai ka jira ta faɗo tarkonka sannan ka aiwatar da abin da ake so ka aiwatar? Kai ya kamata ka tashi ka shiga ka fita ka san duk yadda za ka yi ka an gizo ta ta faɗo tarkonmu. Aiwatar da abin da muke so mu aikata. Amma shikenan ka zauna zaman jiran gawan shanu? Why?
Hakan ya sa na riƙa kiranta a waya amma ban same ta a waya ba.
Jabir, kaga idan ba a yi ƙoƙari an saka Faruk ya aikata mana abin da muke so ba, to idan har muka sake kaga fitinannen ɗan sandan nan ya sake ya riƙe shi ya kama shi, to zai katse mana hanzari. Akwai matsala ba.
Ba zan bar haka ta faru ba.
Haka dai kake cewa. Wa ke kiranka?
Faruk ne.
Faruk ne. Daga wayar amma ka sata a speaker.
Hello Faruk.
Hello, Jabir, abubuwa fa sun canza.
Me kake nufi da hakan?
Babu lokacin yi maka bayani yanzu haka ina kan hanyar ta zuwa airport, zan tafi Switzerland.
Za ka bar ƙasar, Faruk? Me yasa za ka bar ƙasar a daidai lokacin da muke da muhimman abubuwan da za mu aiwatar?
Ka san halin Daddy, baya ba da isasshen lokaci, duk yanda ya ba da umarni to kawai zai yanke hukunci.
Kaga Faruk, kamata ya yi ka lallashe shi ya ƙara maka ko da kwana 2 ne. Bai kamata ka bar ƙasar muna da waɗansu abu da ba mu ƙarasa ba.
Ba abin da ban faɗa wa Daddy ba, na lura kawai so yake na gaggauta na bar ƙasar nan.
Faruk, Dad bai san halin da muke ciki ba. Kar ka yi saurin tafiya, ka tsaya mu ƙarasa abubuwan da yake gabanmu.
Daddy bai taɓa yin kuskure ba, daga inda tunanin mutane ya tsaya. Shi kuma daga nan yake fara nashi tunanin. Na san tun da ya yanke wannan hukuncin, na san akwai abin da ya hango wadda mu ba mu hango shi ba.
Anyway, ba damuwa. To yanzu ya za a yi?
Ka koma Hilltop inda muka ɓoye Labiba, ka ƙyale ta ta tafi kawai.
Idan muka saki Labiba, to menene makoman Nuratu?
Ya next time idan na dawo za mu ɗaura faɗan mu daga inda muka tsaya. Idan kuma ban dawo ba, ka ƙyale su, Daddy zai fanshe mu.
Shikenan, duk yadda ka ce haka za a yi.
Ka kula da kanka. Idan na sauka zan turo maka da kuɗi, na san kana buƙatar su.
Ba matsala, na gode Faruk.
Ka gani ko Jabir? Ga irin ta nan. Irin abin da nake nuna maka cewa kar kai sakaci, kar kai wasa. Yanzu gashi nan kana nema ka jawo mana da abin da muka shirya yana nema ya tarwatse.
Na yi iya ƙoƙari na, Honorable.
Allah, wani irin ƙoƙari? Ƙoƙarin da kai ya zama na banza na wofi. Ina ƙoƙarin? Ina abin da kai? Yanzu duk abin da muka daɗe muna shiryawa, me a ina ya tsaya? Menene matsayinsa? Gashi nan yana nema ya rushe a lokaci ɗaya. Kana nema ka tarwatsa min komai.
Honorable, zaren sa'ar mu ne fa ya riga ya katse.
Kaga, zaren sa'ar mu bai tsinke ba. Zaren saƙar mu yana nan daram. Plan ɗinmu ba za mu fasa shi ba. Inda muka tsaya ɗorawa za mu. Za mu aiwatar da abin da Faruku ya kasa aiwatarwa. Haba, Honorable Sidi ne fa.
Yallaɓai, to yanzu ya za mu aiwatar da wani abu bayan shi baya nan?
Ta hanyar Labiba.
Labiba kuma?
Ƙwarai, Labiba. Idan har Kaira za ta rasa ranta a wannan faɗa, kana ganin wani abu ne don Labiba ta rasa nata? Hmm?
Na gane.
Jabir, ɗauki wayarka. Ina so ka buga Detective Bahago waya. Amma ina son kai tabbatar ka yi lissafi na daidai lokacin da aka buga wayar da abin da muke so a aiwatar a bayan an buga wayar. Ba na son lissafin ya kubuce maka again. Ka fahimce ni?
Ok, sir.
Sani, ina abincin yake ne? Ok. Hello.
Hello, hello, yallaɓai, yallaɓai, akwai matsala fa.
Ba ni labarin matsalar.
Faruk ya kashe Labiba.
A ina?
A ɓoyayyen gidan shakatawansa a cikin wata kwantena.
Yaushe?
Yanzu yanzun nan.
Da me ya kashe ta?
Da wuƙa.
A ina ya caka mata wukar?
A ciki.
Yanzu ina Faruk ɗin yake?
Yanzu yanzu ne ya bar gidan, yallaɓai.
Kai kana ina?
Ina kusa da gidan. Ka san ban saba ganin kisa ba ne. Yallaɓai. Yallaɓai. Shi ne kawai na koma gefe na makale.
To abin da nake so da kai Jabir, ka tsaya a gurin, gani nan zuwa, kar ka je ko ina, gani nan zuwa yanzu.
To, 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 bari in ƙara laɓewa.
Good. Well done. Ka san yanzu abin da ya rage? Maza hanzari za ka yi ka riga shi zuwa, kar ka sake ya riga ka zuwa gurin nan. Sannan abu mafi muhimmanci shine kar ka sake ka canja kalma ɗaya abin da ka gaya masa. Word by word ka faɗi abin da ka faɗa masa yanzu. Kar ka canja kalma. Ka ce an caka mata wuƙa a ciki. Kar ka canja. Ka san kuma cewa a cikin za a caka mata wuƙa. Kar ka canja word. Kar ka yi abin da za a kama mu. Maza, oya, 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 oya. Faruk, ku rasa wanda za ku ja da shi da kai da mahaifinka sai ni. To taku ta ƙare, domin duk yadda zan yi na saka ku a tasko sai na yi. Ba ku isa ku tsallake tarkona ba.
Ya na ganka kai kaɗai?
Ina Jabir ɗin?
Ba za ki sake ganin Jabir ba.
Me kake so ka gaya min? Kana nufin Jabir ya mutu kenan?
Ke ce za ki mutu.
Dan Allah, dan Allah, buka ya haƙuri ka rufa min asiri, kar ka kashe ni. Dan Allah kar ka kashe ni.
Yawa, kana ji na? Ina buƙatar ambulance da gaggawa. Gamji Road, Hilltop.
Babbar tawaga, babbar tawaga.
Jabir, me yake ciki?
Na gama aikin.
Ka tabbata ta mutu?
Ko shura ba ta yi ba, na tabbatar ta mutu.
Good. To yanzu kai kana ina?
Na baro gidan yanzu nan. Ban yi nisa da gidan ba. Ina jiran kiransa.
Good. Jabir, zan ƙara jan kunnenka. Ina so lalle lalle ka jajirce, kada a saki a samu matsala, Jabir. Kar ka samu mana matsala, Jabir. Kaga dai gashi dai garara, insha Allahu hakan mu za ta cimma ruwa. To kar ka failing ɗina.
Ba za a samu matsala ba, ranka ya daɗe. Ina so ka yarda da ni. Trust me.
Good. Abin da nake so da kai yanzu shine wayar da muka yi da kai ma ka goge call list ɗinka, call log ɗinka gaba ɗaya, kai deleting ɗinsa. Ina fata ka fahimce ni.
Ok sir.
Sai mun yi magana. Bye.
Hello?
Jabir, kana ina?
Ranka daɗe, ina wajen, har yanzu ban tafi ba.
Ok, to ina son ka maza maza a gidan nan da aka aikata wannan kisan kan yanzu nan, ina so in ganka.
To, yallaɓai, ga nan zuwa.
Jabir.
Yallaɓai.
Ka ƙaraso?
Yallaɓai, na ƙaraso. Wallahi tun da nake a rayuwata ban taɓa ganin mugu mara mutunci wanda bai ɗauki kisan kai ba komai ba kamar Faruk.
Ka san cewa Jabir, daman duk mutumin da ya saba da kisan kai to zuciyarsa bushewa take.
Haka ne.
Amma akwai wani abu da ya ban mamaki game da lamarin wannan kisa.
Na me ba?
Ka ce Faruk ya caka ma baiwa Allah nan wuka a ciki. Ni kuma da na zo gashi a ƙirji na ga an caka mata wuka ba a ciki ba.
Yallaɓai, mutumin da bai saba ganin kisan kai ba dole dole ya ruɗe. Yanzu a haka in ka ga magana ta za ga tana harhaɗewa, wallahi tallahi ruɗewa ne.
Abin da nake so ka gane shine kirana da kai zuwa yanzu bai fi minti 27 ba. To idan za a caka wa mutum wuka har amar irin wannan rauni ya kai minti 27, ba zai yiwu a ce jini ya ta kwarara ya ki tsayawa har yanzu ba.
Yallaɓai, wannan magana da kake niya zan yi in gane, tunda ni kisan nan ba yin ta nake, ban sanya ake ba. Kawai ni iya gaskiya ta ita na gaya maka cewa ni a gabana ya kashe ta.
Abin da nake so ka gane, Jabir, shine shigowa na nan ba a fi minti 5 da kashe baiwa Allah nan ba. Saboda na zo na samu jikinta ma bai gama sandarewa ba.
Yallaɓai, wai wai wai, yallaɓai, yallaɓai, me kake faɗa ne? Wannan baiwa Allah tunda ta mutu, Allah ya ji kanta kawai.
Amin. In dai har an yi kisan nan a lokacin da ka kira ni ne, to na yadda a lokacin aka kashe ta. In kuma ba haka ba, to bayan ka kira ni ne aka dawo aka kashe baiwa Allah nan.
Yallaɓai, in gaya ma gaskiya tsakanina da Allah, kisan nan Faruk Inuwa Lawan shi ya yi a gabana, ni ne eyewitness, ni ne balangada, a gabana ya, ni ne shaida, kuma duk inda aka je zan iya ba da shaida cewa a gabana ya kisan nan. Abin da nake so da kai guda ɗaya kawai, yallaɓai, ba a buƙatar ɓata lokaci, tunda wannan ta riga ta mutu, shi kuma tunda bai da gaskiya, in yana da gaskiya ya tsaya mana. Ai ni gashi na tsaya, kuma har na kira ka a waya saboda me? Ina son ƙarfafa ma aikin ku, amma shi gashi ya hau jirgi, ai ya gudu.
Ya gudu ina kenan?
Dubai ya tafi.
To kwantar da hankalinka. An bincikenmu zai tabbatar mana lokacin da jirgin Dubai ya tashi da lokacin da aka aikata wannan kisan.
Yallaɓai, duk magana bincike ba shi bane, shi gawa ta mumuni musulmi da ka ya mutu kamata ya abin ne ta.
Kwantar da hankalinka. Duk binciken da zan yi ba zai wuce yau ba, kuma yau zan samu sakamakon binciken da zan yi.
To wani tunda dai ta mutu, wannan baiwar Allah ta mutu, kamata ya aje a rufe ta, ko ba haka bane? Ai kashe ta aka yi, an sauke mata nauyi. Ni in zan baka shawara, ba aikin ku nake shiga ba, kamata ya aje a kama babansa Alhaji Lawal Inuwa. Faruk yana Dubai, zai ji labari an kama babansa, shikenan yana zuwa ba sai a kama shi ba.
Wannan ba aikinka ba ne kamar yadda ka faɗa, aikinmu ne, amma mu kanmu sai bincike ya ba mu damar mun bincika kuma mun gano maganar da kake faɗa gaskiya ne, sannan mu je mu kama wanda kake cewa a kama.
Yanzu yallaɓai, duk maganganun nan da nake gaya maka ina gumi, ni fa na kira ka fa saboda ka jaddada wannan abu, duk baka ma yadda ba sai ka yi bincike.
Kaga Jabir, a yau ɗin nan sai na gano me ya faru da wannan baiwar Allah. Kwantar da hankalinka, yau zan gano waye ya kashe ta.
Gawar mumuna, yallaɓai.
Hello? Yawa, ku shigo. Eh, ku shigo. Da Allah ku shigo da sauri, dan na ga kaman tana dan numfashi haka. Ku shigo, za a iya ceton rayuwarta. Dan ina so in ji daga bakinta waye ya kashe ta. Yawa, sai kun zo.
Yallaɓai, zuwa ya suka zo?
Ambulance ne, ka kwantar da hankali.
Yallaɓai, ina so in san halin da ƙawata take ciki.
Nuratu, ina baki haƙuri, ki haƙuri, mun rasa ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba yallaɓai, kai ne baka ɗau min alƙawari zaka ba mu kulawa da ni da ƙawata. Amma me yasa ka bari Faruk ya kashe ta?
Ko ɗaya ba Faruk ba ne ya kashe ta.
To waye?
Zan kama wanda ya kashe ta nan da awa ɗaya, kuma zan tona mar asiri a idon duniya. Abin da nake so da ke, ki kwantar da hankalinki. Za ki karanta labarinsa a jarida.
Inna
Ga karanta ma wayar. Action.
Hello, yallaɓai.
Mun yi nasara, Jabir.
Ban gane ba, wace irin nasara?
A'a, tukunna dai. Ina nufin Labiba bata mutu ba. Ƙwararrun likitoci sun tabbatar mana da cewa za su ceto rayuwarta, nan da awa 1 za ta fara magana.
Ba ta mutu ba? Tana ina yanzu?
Tana Salama Hospital, emergency room 5.
Asibitin Salama, emergency. Ok, to ba damuwa, ba damuwa. A na ji daɗi, na ji daɗi. A ai abin hankali na ya tashi, yallaɓai. Tunda da asibitin Salama ne, room 5, emergency, ba damuwa to. A ba damuwa yallaɓai, na gode. Kamata yanzu ka je gida ka kwanta, kaga aiki yayi kyau. Asibitin Salama, emergency. Kai zama bi.
Nuratu, ki daina kuka. Ina tabbatar miki ƙawarki bata mutu a banza ba. Yanzun nan zan je in kama wanda ya kashe ta. Ka ce in je gida mu kwanta. Shi yasa na zo nan na kwanta. Ana kashe mutum sau biyu ne? Ko dai ban yi mamaki ba, don na san kai baka da imani.
Na zo in duba ta ne.
Shut up! You are under arrest.